To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku cikin wannan shiri na matasa da siyasa da ke zuwa muku daga tashar talabijin na Afmaz TV Africa, wanda kuke bibiyar mu a samar manhaja ta wato YouTube. Kamar da kuka sani, shirin matasa da siyasa shiri ne da ke zuwa muku lokaci zuwa lokaci, inda muke tattaunawa kuma muke kasancewa tare da baƙi da muke gayyatowa, kuma mu tattauna da su akan maudu'ai daban-daban, musamman kan wato a manyan lamura da suka faru a ƙasa da ma duniya gabaki ɗaya. Sunana Ismail Karatu Abdullahi, ni ne zan jagoranci wannan shirin a yau tare da manyan baƙi waɗanda muke tare da su.
Abdullahi Muhammad Ashada, shugaba ga wannan gidan talabijin mai albarka Afmas TV Africa.
Sai kuma
Ibrahim Aibi Suleja, ma'aikaci a gidan talabijin na Afmas Online TV Africa.
To ku kasance tare da mu cikin wannan shiri na matasa da siyasa domin jin yadda, ko kuma in ce domin a kallonmu kan yadda maudu'an da za mu tattaunawa a kansu za su kasance.
Assalamu alaikum, sunana Muhammadu Sanusi.
Sunana Abubakar Umar.
Sunana Jummai Muhammad.
Sunana Muhammad Sani.
Abubakar Musa.
Musulman duniya baki ɗaya.
Wata Ramadana wata ne mai alfarma.
Ina mai ba da shawara ga jama'a.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa
Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Ina muku albishir da shigowar watan Ramadana.
Ina mai tunatar da ku 'yan uwana musulmai.
Ciyarwa.
Ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle gidan wuta.
Me muke jira? Me muke jira?
Muna farin ciki da zuwan wannan watan.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Barka da wannan lokaci. Ramadan Karim.
Happy Ramadan.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Happy Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. Ramadan Karim. Ramadan Karim.
Barka jama'ar duniya gaba ɗaya.
Assalamu alaikum, Ramadan Karim.
Wannan saƙo ne daga gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Ramadan Karim.
To barkanmu da dawowa, yanzu shirin zai fara gadan-gadan kamar yadda na yi ɗan shimfiɗa kan wannan shiri. Shirin matasa da siyasa shiri ne da ke zuwa muku a lokaci zuwa lokaci a wannan tasha mai albarka ta Afmas TV Africa, wanda muke tattaunawa ko kuma ce muke kawo muku maudu'ai daban-daban, kuma muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi ƙasa da duniya gabaki ɗaya. A wannan mako muna da maudu'ai daban-daban har zuwa kusan kashi 5 waɗanda za mu tattauna a kai. Na farko wanda za mu fara da shi shine kan matsalar hare-hare, wanda a makon da muke ciki wanda zai ƙare, wato mako mai ƙarewa kenan, inda 'yan fashin daji ko kuma mu ce 'yan ta'adda suka yi ta kai wasu gwamman hare-hare a kan wato hanyoyi. Wanda ya fi ɗaukar hankali a na wannan mako shine na wato babban tashan jirgin ƙasa da ke jigilan fasinja daga Kaduna zuwa Abuja, wanda hari ne suka kai a ranar Litinin da wato yammaci, inda ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 8 kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana. Haka zalika aka wato jikkata mutane 12 zuwa da 'yan ɗoriya suka jikkata. Sannan har yanzu ba a ƙayyade ko kuma in ce ba a kammala sanin adadin mutanen da waɗannan 'yan ta'adda suka wato yi awon gaba da su ba. A kan wannan maudu'in za mu fara tattaunawa da kai Malam Abdullahi. Kamar da ne wannan shimfiɗa, ka ji yadda wannan hare-hare waɗannan 'yan ta'adda suka kai irin waɗannan hare-hare a makon da muke ciki, ko kuma ce makon nan mai karewa, wato a farkon wannan mako, wanda kamar yadda alƙaluma suka nuna da gwamnatin jihar Kaduna ta fitar, an samu akalla mutane 8 waɗanda suka mutu sanadiyar wannan hari. Haka zalika akwai mutane 20 da waɗanda suka jikkata, wanda tuni suna nan suna karɓan magunguna a asibitoci a jihar Kaduna. A matsayinka na matashi kuma ɗan jarida wanda yake bibiyan waɗannan lamura kuma ɗan Najeriya, me za ka iya cewa kan irin ƙamari da wato hare-haren 'yan ta'adda ya yi a ɗan kwanakin nan?
Ganin cewa muna wato a gabantan ko kuma ce gabatowa zaɓen 2023 na daɗa gabatowa, me zaka ce kan wannan?
Eh to, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. A zahirin gaskiya, wannan al'amari akwai sakaci na gwamnati. Sakaci in the sense that cewa sun yi suna ma sha'anin tsaro irin kallon ko in kula. Eh, ana ma abin kallon sa kai na kashi, ba abin da ya dame su, tunda ba su ta shafa ba, ai ba matsala. In ka duba, an samu tagwayen har-hare na jirgin ƙasa, sannan washe garin ranar aka sake samu kan titi, aka sake attacking mutane. To yau idan kaga kamar yadda aka mai da hankali kan jirgin ƙasa, abin da yasa aka mai da hankali kan jirgin ƙasa, moto jirage na jigila saboda rashin tsaro a kan titi. To gashi nan gaba ɗaya ma tun daga kan titin abin ya zo ya lalace, ya koma an fara attacking jirgin ƙasa. Wannan harin da aka kai mana jirgin ƙasa, wannan shine na biyu da aka yi, kuma an samu lalacewan na'ura ko ita injin jirgin ƙasan kanta ta lalace, shi taragon ya shi layin dogon an yi destroying ɗin shi, ka gani. Sannan ga rayuwar mutane suna cikin haɗari. Kamar yadda suka ce da, baran koma da kai ba, a lokacin da ake gyaran hanyar, ake gyaran airport na Abuja, da yake abin ya shafe su, an koma jirgi na sauka yana tashi, jirgin sama a Kaduna ne, dole suna bin hanya. Kaga an samu cikakken tsaro a lokacin, an gyara titi, an samu tsaro lafiya lau, ba ƙara jin an ce an kai wani hari ko kuma wani mota ya lalace ko yan kidnapping sun sace mutane a wannan lokaci ba. Ana gama gyara, abubuwan suka dawo, saboda su ba rayuwar talakawa suke karewa ba, kansu kawai suka sani, ba abin da
Amma kar mu katse, ban katse ka ba, ba ka ganin cewa waɗannan yawan hare-hare ɗin da ake kaiwa ko kuma yawa ne na su waɗannan 'yan bindigan da suke ƙoƙarin shan ƙarfin wato su jami'an tsaro da suke aiki akan wannan hanyar? Saboda fa akwai wani saƙon audio da ke yawo na wata da aka tare wannan hanyar, wanda take bayyana cewa adadin waɗannan mutanen, ko da za a kai ga motocin sojoji 10 ne ko fiye da haka, ba za su iya shan waɗannan mutane. Ba ka ganin cewa yawa ne da su waɗannan 'yan ta'addan suka sha ƙarfin wato su jami'an tsaro?
Eh, ai duk yawan su bai kamata su fi ƙarfin gwamnati ba. Gwamnati ya kamata tana da kayan aiki, tana da na'urori yadda za su iya dictating mutanen nan. Ina amfanin sojojin sama? Aikin me suke yi? Ya su bi. Muna da labarin zaka ji an ce yan bindiga sun shigo cikin ƙauye sama da mashin 300, kowanne yana ɗauke da mutum uku, kowanne da bindiga a cikinsu. Eh to, tunda kun san da haka, kuna samun labari, mu ma muka samu irin wannan labari, barantana su jami'an tsaro. Ya kamata su shirya, su san da wa muke yaki. Kuma idan suka shigo, ya kamata a ce ana samun abin da ake kira rapid response. Idan aka ji cewa ai wuri kaza ne, Gaggawa.
Wato agajin gaggawa.
Eh, ya kamata a dirkake wato ko da jirgin sama ne ko kuma sojoji, wanda da an ji an ce hakan ya kasance wuri kaza, kafin ka ce kwabo ya kamata a ce an kai agaji wurin da gaggawa. Amma babu. Sai ka ji an ce ba a samu network da zai connecting zuwa wannan jami'i kaza ba, ba a samu network da zai connecting zuwa wuri kaza ba. Haka za a su gama, za ka ga an ce maka yan bindiga sun shigo ƙauye, sun samu awa 3, 4, wani awa 6 suna operation, ba ɗan sanda, ba soja, babu wani jami'an tsaro ko ɗaya. Wannan gwamnati ta yi bacci.
Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, ya bayyana a yau cewa sun rubuta wa wato hukumomi na wato ma'aikatar sufurin jiragen ƙasa kan cewa a daina barin jiragen nan suna tafiyan dare, saboda sun samu rahotanni kan cewa waɗannan mutanen na ƙoƙarin farwa jirgin ƙasa. Shin kana ganin cewa wannan shin shi ma na daga cikin sakaci da kake magana akai na gwamnati?
Yana cikin sakaci na gwamnati, tunda har aka samu wannan bayanin cewa suna shirin za su kai hari a irin wannan lokaci, har sun iya rubuta takarda, to ai kamata a ce gwamnati ta ɗauki mataki nan take, ba sai an jira in ya auku ba ne a ce za a ɗauki mataki. A'a, ya kamata a fara ɗaukan mataki da an ji an ce ana tunanin za su kai hari guri kaza, ya kamata a yi ƙoƙari a je maza a yi blocking wannan abin tun kafin su kai harin ne, ba sai an jira sun kai harin sai a ce za a ɗauki mataki ba. Wannan akwai matsala.
Malam Ibrahim, idan na dawo gare ka, a jihar wannan Kaduna da muke magana kan irin yawan hare-hare da 'yan bindiga suke daɗa kaiwa, wanda abin yana tada hankali sosai. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, a ziyarar jaje da ya kai a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar, ya bayyana, ko kuma in ce ya bayyana ƙarara cewa gwamnatinsu ta gaza Haka zalika ya fito yana neman gafaran al'umma, ganin cewa har yanzu haƙoƙi, wasu daga cikin manya-manyan haƙoƙi da ya rataya a wuyan gwamnati na kare dukiya da kuma rayukan al'umma, har yanzu ba a kai ga cimma wannan ba. Shin kana ganin cewa haƙuri ya kamata yanzu gwamnatin jihar Kaduna ta fito ta nema wurin al'umma, ko kuma ta yi abin da ya dace, ko haƙurin yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce gwamnatin ta fara nema domin ɗaukan wasu matakai, ko za ta samu haɗin kai wurin al'umma?
To, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Karatu maganan El Rufa'i da yake maganan haƙuri ko kuma yana ba da haƙuri akan abin da ya faru, wannan ba shi ba ne. Kusan idan ka duba lamarin, ba ma ka duka cire ma maganan gwamnatin Kaduna, gaba ɗaya gwamnatin Najeriya, sai in ce ba ma maganan haƙuri ya kamata su bayar ba.
Me ya kamata su bayar?
Yawwa, domin abin da ya kamata su yanzu su ɗauki matakai. To, ka ba da haƙuri yau, ka ba da haƙuri gobe, ka ba da haƙuri, abin yana daɗa ci gaba.
Shi waɗannan haƙuri ko kuma ce matakai matakai, wani irin matakai kamata ita gwamnatin ta ɗauka?
Akwai matakai da yawa da ya kamata su ɗauka. Akwai matakai, misali yanzu jami'an tsaron mu, misali wanda aka ji mutane da yawa suke cewa, ko kuma ce aka ji ana magana cewa sun yi karanci. Misali yanzu akwai, idan ka duba akwai me ake kiransu, NYSC, wanda suke service.
Masu yi wa ƙasa hidima.
Masu yi wa ƙasa hidima, wanda ake yaye su kusan duk shekara ana yaye su. Idan ba a yaye 2,000 ba, ana yaye kusan 10,000 ko fiye da haka. To, a cikin wayannan masu bautar ƙasan, idan suka dawo fa, idan ka duba da yawan su ba su da aikin yi. Ka gane, da yawan su ba su da abin yi. To, idan har gwamnati tana so ta ɗauki mataki ne akan abubuwan da yake faruwa yanzu a ƙasar mu nan na Najeriya, ya kamata wayannan matasa ko wayannan mutane a kwashe su ne, a je a musu horo, ka gane, a ba su horo. Idan aka ba su horo, a ba su makamai, ka gane, su ma su taimaka wa ƙasa.
Shin kana ganin kowa zai amince domin zuwa bakin daga kai daga sama kawai? Wannan kamar ɗauka ne daga sama ba tare da samun abin da ake kira basic wato training ba.
Eh, to kusan yanzu misali yanzu matasan yanzu me suke nema?
Aikin yi.
To, yanzu ka ɗauki wanda ya je bautar ƙasa ya dawo, ka ɗauke shi, ka ba shi aiki, ka biya shi albashin shi, ya ba zai je ba? Ko me ma zai je yi.
Baya ga wannan mataki, wani mataki ya kamata gwamnati a ce ta ɗauka domin ganin cewa ta daƙile irin waɗannan?
Bayan wannan mataki, bayan wancan matakin, akwai matakai da ya kamata su ɗauka. Shine akwai na'urori, ka gane?
Na'urorin zamani.
Na'urorin zamani. Bayan na'urorin zamani akwai makamai. Su fa idan ka duba wa'annan 'yan ta'addan, ka gane, wa'annan 'yan ta'addan da kake gani, su makaman da suke rikewa ya fi na jami'anmu da suke rikewa, ka gane? To, me yasa idan har ana so a yi gyara ne ko kuma ana so a ɗauki mataki ne, su ma a ba su makamai masu kyau mana, ko kuma a shigo da wasu na'urori na zamani wanda za su bi duk yadda za a yi a gano wayannan mutane. Wayannan mutanen ba wani kusan ce fa an san da suke fa. To, ba ga shi dan uwa aboki aiki yayi magana ba, mutum 300, mutum 300 a san washi, kuma mashin ɗin nan kowanne yana ɗauke da mutum uku. To, ka lissafa mutum nawa sun fito daga jihar Neja.
Malam Abdullahi, ina sake dawowa a kanka. Har yanzu su masana tsaro ko kuma ma masana sha'anin harkokin tsaro a Najeriya na bayyana cewa yawaitar waɗannan hare-hare, musamman na kwana-kwanan nan da aka kai kan jirgin ƙasa mai jigila daga Kaduna zuwa Abuja, kuma daga Abuja zuwa Kaduna, ya ƙara bayyana gazawa ko kuma girman wato matsalar tsaro a Najeriya ƙarara. Shin ya kake gani wannan?
Eh, wannan haka yake. Matsalar tsaro ya riga ya ta'azzara, ya fi ƙarfin kowa a Najeriya. Maganan gaskiya kenan.
Amma kafin a kawo nan, ya kake ganin lamarin matsalar tsaro a baya?
Eh, kafin wannan lokaci ai da ɗan sauƙi. A da ɗin ko lokacin suna ganin su ɗan bindigan ba su waye ba ne, suna ganin cewa gwamnatin za ta iya yin wani abu ne, tana da ƙarfin soja da sauransu da za su iya taƙile su idan sun tashi, shi yasa ba sa kaiwa. Amma yanzu daga baya suka gane cewa abin dodorido ne kawai, duk abin ƙarya ne, ba abin da za a iya yi. Eh, ka duba ka gani, nawa ake biyan soja, ma'aikaci wanda ke soja wanda ke bakin daga ake kare rayukan al'umma, nawa ake biyan shi albashi? Kama bar maganin ɗan sanda wanda shi wannan kawai sai a hankali. Eh, idan ka duba ka gani, ka koma majalisa, yan majalisu suna nan kawai, kowa zai zauna ne kawai a ce ya zauna an yi sitting an ba shi allowance. Ga wayansu suna nan babu aikin yi, kai salary ɗinsu kawai abin da suke karɓa ya isa a ce an ɗauki mutum sama da 30 ana biyan su albashi, albashi mai gwaɓi wanda za su biya bukatun kansu da na iyalansu da irin wannan allowances ɗin kawai da ake ba su. Eh, yau idan da gwamnati za ta karkatar da akalanta ne akan magana, okay, bari mu ɗauki jami'an 'yan sanda, Ko soja ko na civil defense, ka gane, a ƙara yawansu. Ai adadin mutanen sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro duka, daga soja, 'yan sanda, paramilitary da sauransu duka, ba su kai 100,000 ba, if I'm not mistaken. Kuma sun kai, ba su wuce zuwa 500 zuwa miliyan 1 ba a Najeriya. Adadin yawansu ba su kai ba. To ka duba yawan mutanen da a Najeriya, musamman da mutum miliyan 200 da wani abu ne.
Eh, akwai alƙaluma da suka ce har yanzu ba su kai miliyan 1 ba, saboda ana maganar cewa har yanzu ba su kai miliyan 1, suna wurin 700,000 ne da wasu 'yan kai har yanzu.
Su jami'an
Su jami'an tsaro duka kaki gabaki ɗaya idan aka haɗa.
Duka in ka haɗa suna 700 ko zuwa, ba su kai
100,000, ba su kai miliyan 1 ba.
Ba su kai miliyan 1 ba. Fine. To mutanen Najeriya, adadin yawan mu nawa ne?
Ana maganar miliyan 200 da wasu 'yan kai.
Da wani abu. Ina son ka fahimta. So waɗannan mutane 700 ɗin, kana ganin za su iya kare rayukan waɗannan mutane sama da miliyan 200? Sun riga sun gane cewa Najeriya yawanci ma 'yan sandan ma na tsaro, za ka ga mutum ɗaya an haɗa shi da 'yan sanda biyar, shida, kawai suna tsaron shi, dogarawan shi ne wannan, shi shi kaɗai. Shi ko mai kuɗi ne shi, ko wani mai nasaba da siyasa, ko wani waye da sauransu. Za ka ga yana da 'yan sanda sama da mutum 10 wanda suke raka shi kawai. Ga inda ya kamata 'yan sanda su yi aiki, ba a tura su ba.
Malam Ibrahim, na sake dawowa gare ka. Da Malam Abdullahi ya magana cewa 'yan majalisu suna zaune haka, kuma ga yadda lamarin ne yake ta wato daɗa yin kamar ba tare da yin wani abu ba. Akwai wasu rahotanni da suke bayyana cewa su 'yan majalisa na barazanar tafiya yajin aiki muddin idan gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba kan yawan hare-haren da yake wato ke faruwa, ke ci gaba da gudana a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Shin kana ganin yajin aiki shine abin da ya kamata majalisa su yi?
Ai karatu kusan in ce wannan abun kunya ne a wurin 'yan majalisa. Wannan abun kunya ne. To idan 'yan majalisa su suka ce sun tafi yajin aiki, sun rufe ofishinsu, to waye za su faɗa a ji? Wa ya kamata su tsaya tsayin daka? To yanzu idan su suka koma gida, to me za su je su yi a gida? Sun shiga yajin aiki. Abin da yake faruwa a ƙasan shi kenan ya ci gaba da faruwa kenan. Kar su mance fa, yau idan aka ɗauki wannan, aka ɗauki ɗan talaka, gobe aka ɗauki wancan, wata zai dawo kansu ba. Yajin aiki ba shine mafita ba, ba shine abin da ya kamata su yi ba. Su tsaya su jajirce, su masu faɗa ne, suna da doka a hannunsu. Idan har suna da doka a hannunsu, me zai hana su tsaya tsayin daka, su buga ƙirji, su ce duk yadda za a yi a kawo tsaro ko kuma a ƙarfafa tsaro a Najeriya? To me amfanin yajin aikin? Kusan fa idan ka duba gaba ɗaya, wannan duk borin kunya ne suke yi, duk borin kunya ne. Duk babu yanda za a ce maka yanzu. To misali, duk abin idan baka mance ba, a mulkin da mulkin baya, Mulkin PDP, ai abubuwan nan sun faru.
Lokacin PDP.
Misali irin Boko Haram da ya faru, kai ka taɓa jin yan majalisun sun ce bari su je yaji aiki? Ba su taɓa ba. To yanzu gashi wannan abun, tsaya ture ma magana yanzu, a maganan wannan tsaro da yake akwai, maganan tsadar rayuwa wanda yanzu muke ciki yanzu haka, ba su magance ta ba. Ga wannan ya shigo yanzu, sun ce za su tafi yajin aiki. To duk mu mu kuma mu yi.
Ba ka ganin su majalisa aikinsu shine ba da shawara ba zartarwa ba? Domin idan ban manta ba, a cikin wannan mako da zai ƙare, ita wannan majalisar wakilai ta gayyaci wato a ministan wato harkokin 'yan sanda, idan ban manta ba, da kuma wasu daga cikin manyan jami'an shugabannin tsaro domin su zo su mata bayani kan yadda aka kai hari Kaduna da kuma me gwamnati take, amma kusan ba su amsa wannan gayyatar ba. Baka ganin irin waɗannan wato biris da suke samu daga ɓangaren ita zartarwa da kuma jami'an tsaro yasa suke ganin cewa gwanda su je yajin aiki domin su ga cewa kila haka zai zaburar da gwamnati ta yi abin da ya dace?
Ai ba zai yiwu ba. Ai duk wannan, kamar da na gaya maka, duk wannan ba shi ba ne. In dai kariya, ko kuma in ce in dai suna so ne su ga canji, ko kuma suna so kamar da suka faɗa, suke cewa idan za su tafi yaji aiki sai sun ga yadda ƙasa ta canza ko. To idan canji suke, su tsaya mana a yi canjin da su. Ni ba abin da nake so gane nan, idan suka tafi yaji aiki, me za su yi? Babu abin da za su yi.
Kilan
To idan suka ce ma maganar yanzu, maganar tsaro ta fi ƙarfin su, ko kuma abin ga yanda ya ci, to maganar tsadar rayuwa fa. Na farko fa za a shiga ƙauyukan mutane a kashe su, a kwashi mata, a kwashi 'ya'yansu. Ga abin dai ba daɗi. Ga shi yanzu an shiga wani yanayi wanda idan ka nan kenan, idan ka shiga ta arewa, abin tausayi.
Malam Abdullahi, gwamnan jihar Kaduna a wani ganawa da aka yi da shi bayan ya gana da wato gwamnatin tarayya, ya bayyana cewa sun jima suna gaya wa gwamnatin tarayya da sauran jami'an tsaro, hukumomin tsaro, cewa tunda an gano inda maɓoyan waɗannan 'yan ta'addan suke, Ya kamata a riƙa bin su ana musu aman wuta daga sama zuwa ƙasa domin ganin cewa an ƙarasa waɗannan mutane. Haka zalika ya yi barazanar cewa muddin gwamnati idan ta gagara yin wani abin da ya dace akan wannan, to su gwamnoni za su yi abin da za su iya ganin cewa sun yi maganin wannan matsala. In ta kama ko neman jami'an tsaron haya ne daga waje za su je suna nema. Shin kana ganin wannan shine abin da ya dace a wannan lokacin da ake neman ganin cewa an samu haɗin kai tsakanin gwamnati da kuma al'umma domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala na tsaro, ba bore ba?
A maganar gaskiya, abin da ya faɗa haka ne, gaskiya ne. Wannan shine ya fi dacewa a yi, saboda idan gwamnati ta kasa, sai gwamnoni su je su nemi goyon baya ko su je su nemi haɗin kan wa'insu, ko da na haya ne, kamar yadda ya faɗa ya ce, saboda gwamnatin sojojin ƙasa, gwamnati ta ki ba su dama da su yi, saboda ai doka ce, sun kuma san cewa rayukan mutane ne yake shiga cikin wani problem, ka gane? Kuma an san inda maɓoyan waɗannan mutanen suke, an sani, ba wai ba sani ba. An sani. To me yasa ba za a je a musu kan uwa da wabi ba, a kashe kowa? Sai an sani, an san ga inda suke. To barin su ko kuma a zo ana bada wani information a baya, ai za a kai hari wuri kaza lokaci kaza, kana gaya musu ne za su canja, za su bar inda suke su koma wani wuri. Sun sani, kamar yadda suke da information, ana ba su bayanin komai da komai da ke faruwa, a matsayinka na ɗan jarida kana sani, haka su ma suke samun labari duk abin da za a yi. Kila ma suna da wasu daga cikin gwamnatin ma wanda ke gaya musu ga abin da za a yi. Abin ya zo yana so ya fi ƙarfin al'umma, ya ma fi ƙarfin al'umma, ya fi ƙarfin gwamnati.
Malam Ibrahim, har yanzu idan na sake dawowa a ɓangaren ka, a kusan kowa ya san da cewa aikin majalisa shine wato ainihin samar da doka, haka zalika kuma ta ci gaba da bibiyan lamura yadda suke tafiya domin ba da shawarwari ko jan hankalin gwamnati. Daga cikin samar da doka shine akwai wato amincewa da duk wasu daga cikin ƙudurori da kuma duk wani yunƙuri da gwamnati za ta yi don aiwatar da wani abu. Shin ba ka ganin yanzu muna tunkarar zaɓen 2023, kuma yanzu ne gwamnati take da buƙatar su waɗannan jami'an tsaro, su waɗannan wato sorry, jami'an 'yan majalisu domin amincewa da duk wani ƙuduri ko kuma wata doka da za su zo da shi domin da zai samu ci gaban ƙasa ko kuma wanda zai samar da tagomashi a ɓangaren siyasa da gudanarwa na mulki? Shin ba ka ganin idan 'yan majalisa suka tafi yajin aiki kamar yadda suke bore, zai ƙara zaburar da gwamnati domin ta yi abin da ya dace, saboda idan suka tafi yajin aikin nan ba za ta samu damar aiwatar da wasu abubuwa tare da amincewarsu ba? Shin ba ka ganin wannan daga cikin abin da yasa suka gani yasa suka su tafi wannan yajin aiki domin su zaburar da gwamnati?
To kusan yanzu idan na lura da maganar ka, ko kuma ce idan na fahimce ka, gwamnati tana sane da abin da yake faruwa kenan.
Ito ko da a ce ma ba ta sane da shi, akwai wasu rahotanni da ita gwamnatin take iya samu waɗanda kuma ba za ta iya ɗaukan mataki a kai ba. So abin da nake so na ka gane a nan wurin shine, ko kuma so mu ji ra'ayinka a nan wurin shine, shin ba ka ganin matakin da su 'yan majalisar ke so ke ɗauka, tunda su ba za su iya ɗaukan matsalar cewa jami'an tsaro dole sai sun yi dole ba, tunda ba su ne 'yan ɓangaren zartarwa ba, gwamnatin tarayya wato shugaban ƙasa da kuma wato ɓangaren ministoci da gwamnoni su ne masu zartarwa. Amma a matakin gwamnatin tarayya, ita gwamnatin tarayya wato mai girma shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu su ne ke da ikon zartarwa. 'Yan majalisu a ɓangaren wato zartarwa kenan, waɗanda su ne ministoci da kuma wasu daga cikin manyan muƙarraban gwamnati. Shin ba ka ganin idan waɗannan 'yan majalisa suka janye daga wannan ɓangare suka tafi yajin aiki, ba zai ba mu waɗannan ɓangarorin damar aiwatar da wasu daga cikin abubuwa da ya shafi doka ba, dole sai su nemi majalisar sun dawo?
Eh, kusan a maganar ka akwai gaskiya a ciki, domin kusan idan suka tafi ɗin za a samu ɗan canji. Ka gane? But amma maganar shine, ko kuma abin dubawan shine, 'yan majalisar ba za su zaunar da su wa'annan ɗin ko kuma su wa'annan ministocin da sauran dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki a gwamnati a sin za a magance wannan lamarin ba? Idan suka ce, sorry, idan suka ce sun tafi yajin aiki, sun tafi yajin aiki, mun ji tunda sun tafi yajin aiki za a nemi a mena na kudurin su ko me ake kiran shi?
Wato ra'ayi ko kuma ce aka tura musu da ƙuduri domin ganin cewa sun tabbatar.
Sun tabbatar, yawwa.
Na.
To idan suka tafi wannan, to mun ji sun tafi, ya maganan ita ƙasar maya take?
A'a, baka ganin ko da bashi gwamnati za ta ci kan wannan ɓangare, dole sai majalisa ta amince mata cewa ta je ta ciwo irin waɗannan basussuka ɗin? To idan gwamnati ta ce za mu ciwo bashi domin yi kaza, su kuma 'yan majalisa sun tafi. Kuma waɗannan barazanar suke ba wai yajin aiki ba ne za su tafi na kwana 2, 3, 4, tafiya ne suke son su yi har sai lokacin da gwamnati ta daidaita ko ta ɗauki abubuwan da ya dace kan matsalar tsaro.
To, gaba ɗaya dai ya kamata duk yadda za a yi dai, ya kamata a ce dai an san da aka yi aka magance wannan lamarin.
To, masu kallon mu, shirin Matasa da Siyasa na zuwa muku ne daga nan tashar Afmas TV Africa, wanda muke kawo muku a wato manhajar YouTube da sauran wato kafofi na wato sada zumunta, wato social media, wanda muke tattaunawa akan matsalolin da suka addabi Najeriya, musamman kan matsalolin tsaro waɗanda suka daɗa yin ƙamari a 'yan kwanakin nan, a musamman a ɓangaren arewa ta tsakiya ko kunce arewa ta yamma, wanda mun ji kuma mun tabbatar da irin hare-hare da 'yan ta'adda suka kai, musamman na wato babban tasha na jirgin ƙasa, wato a layin dogo da ke wato jigilar fasinja daga Kaduna zuwa Abuja da kuma Abuja zuwa Kaduna, wanda mutane da yawa sun rasa rayukansu, sannan kuma an samu ɗimbin asaran dukiya bisa wato hasara suka jawo na tarwatsa ita wannan shi wannan jirgi na ƙasa. Idan muka dawo muka ci gaba da tattaunawa, malamai, jami'an tsaro a ɓangaren yankin arewa ta tsakiya, arewa ta gabas, wato North East kenan, suna samun ɗimbin nasarori kan wato ainihin yaƙi da 'yan ta'adda na ISWAP da kuma Boko Haram, waɗanda alƙaluma sun nuna yadda adadin wato su waɗannan kansu 'yan ta'addan suke ta faɗa tsakaninsu, wanda suke hallaka kansu. Haka zalika ga irin ruwan bama-bamai da jiragen yaƙi da gwamnatin tarayya ta sayo sabbi ya ke wato ainihin samar da nasara a wannan yanki. Ba ka ganin lokaci ya kai da za a tsagaita wuta a can, ko a raba wasu daga cikin manyan kayayyakin aiki a dawo da shi yankin arewa ta yamma? Sabida a arewa ta yamma yanzu nan ne ake buƙatan kulawa sosai domin irin hare-haren da suke kawowa, sabida akwai wasu bayanai da ke nuna cewa hare-haren na fa da ake kaiwa kwanakin nan, a musamman akan ɓangaren gefen wato jirgin ƙasa da aka kai, ba fa 'yan ta'addan da aka sani ba ne, 'yan Boko Haram ne suka haɗa kai da waɗannan mutane, sabida yadda suka tarwatsa wannan jirgi ya yi kamanceceniya da yadda suke aiwatar da irin haka a wato yankin can. Sannan akwai wasu rahotanni da suka ce jiya an samu wani jirgi da ya jirkice a Kaduna, wanda kuma bayanai suna cewa sare wato hanyar jirgin aka yi zuwa wani ɗan wuri wanda dole jirgin ya jirkice, wanda ya hasaran wato shi wannan babban direba da ke tuka wannan jirgin. Ya kake gani kan wannan? Ko kuma kana ganin cewa gwamnati tana da ƙarfin da za ta samar da duk wani abin da take iya samarwa a can wurin, hatta ƙarin jami'an tsaro, domin yaƙi da waɗannan mutane, a murƙushe su a yi lokaci ɗaya kawai, a yi wato duka ɗaya kawai, ɗauka ɗaya?
Eh, gaskiya gwamnati tana da kowane irin dama da za ta kawo kayan aiki, ba wai a je a raba na arewa maso gabas a ce an ɗauko, a'a, tana da duk wani irin facility da ya kamata a ce an yaƙi wa'annan mutanen, tana da damar yin haka ɗin. To watan ya nuna cewa ma kayan tsaron nata ma bai isa ta ma ba kenan, saboda gaba ɗaya an koma yankin arewa maso gabas ana yaƙan yan Boko Haram, ISWAP da sauransu. Kaga yanzu babu isassu, tun da gaba ɗaya sun koma can yankin arewa maso yamma, ba komai kenan. Yanzu suna yaƙi ne tsakanin 'yan bindiga masu AK-47, 'yan sanda ko sojoji, da kuma masu manyan makamai na 'yan ta'adda. So kaga idan da gwamnatin tana ta yi niyyar za ta yaƙi wannan lamarin, ka gane, lokaci ɗaya tana da ƙarfin da za ta siyo wa'annan. Ka duba mana yadda ake sace kuɗin Najeriya, kowa in ya zo zai ɗiba ya gudu, a ce ya je a yi ta haɗa shi da EFCC kwana ɗaya biyu ka daina ma jin labarin. Akwai kuɗi a ƙasar nan, ya kamata a ce ta mallaki irin wa'annan kayan aiki da za ta yaƙi wa'annan mutane, wanda kayan yaƙi ne wanda at least ko da jirage masu silken nan wanda ba a ganin su, tana da damar da za ta iya ɗaukan, tana da damar da za ta iya sayan wannan kaya. Amma babu, an tsare wai saboda ana yaƙar ɗan ISWAP da sauran. A dawo da tunda an samu sauƙi a can, sai a dawo. Kuma abin da nake so ka sani, nasarar da ake samu a can yankin arewa maso gabas yana da nasaba da jajircewan gwamna.
Na wannan yanki, yadda ya tsaya tsayin daka yana kare rayukan al'ummarsa. Yau idan aka samu irin waɗannan gwamnoni kamar masu zuciya su kare al'ummarsu da dukiyoyinsu, haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya, za a iya yakan waɗannan mutane, za a iya yakan su. Ɗan adam ne, mutane ne kamar kowa.
Wato idan na fahimce ka shine har yanzu akwai buƙatar abin da ake kira wato synergy tsakanin ɓangaren zartarwa na jiha da ɓangaren zartarwa na
tarayya. Wannan haka.
Malam Ibrahim, na dawo kanka. A kwanakin baya an samu nasarori sosai kan yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Neja, wanda a ɓangaren jihar Neja ta Arewa an samu wato a haɗin kai tsakanin al'ummar waɗannan yankuna da hare-haren 'yan ta'adda ya shafa da kuma su jami'an tsaro waɗanda suke samun muhimman bayanai, kuma hakan ya samar da. So Malam Ibrahim, ganin irin waɗannan nasarori da aka samu, sai kuma kwatsam aka samu cewa su waɗannan 'yan ta'adda sun wato komo ɓangaren yammaci ko kuma ce gabashin jihar Neja, wanda daga ƙananan hukumomin ɓangaren irin su Munya, Shiroro, Gurara da wasu ƙananan hukumomi da suka shafi wannan yanki sun tsinci kansu cikin wani hatsari na yawaitar hare-haren mutane, duk da cewa dama akwai hare-haren amma bai ƙara yin ƙamari ba irin na kwana-kwanan nan. Shin me kake ganin cewa gwamnatin jihar Neja ya kamata a ce ta yi da kuma sauran al'umma, domin abu ne wanda ake buƙata, domin an samu haɗin kai ne daga ɓangaren al'umma da kuma jami'an tsaro a wancan yanki, sai kuma nan sai aka samu wato ainihin yawan hare-haren? Shin ba ka ganin lokaci yayi da su ma al'umman wannan yankin za su ba da haɗin kai wa jami'an tsaro kamar yadda waɗancan yanki suka ba da jami'an tsaro, ga ba jami'an tsaro haɗin kai domin ganin wannan?
Sosai, ya kamata kamar yadda wancan gefen suka ba da haɗin kai aka cimma buri, ko kuma in ce aka cimma gaci a wancan gefen, ya kamata wannan gefen ma su ba da haɗin kai. Akwai idan ka duba akwai jami'ai na gari ko in ce na unguwa, wato 'yan banga.
Wato 'yan kwamitin unguwa.
Yau, 'yan kwamitin unguwa. To ina suke? Wannan fa abu da kake gani yana shafan gaba ɗaya al'umma ne. To me zai hana su ma su fito su zage? Kusan akwai lokacin da idan ba zan mance ba, akwai lokacin da aka kwashi wayansu, kamar yadda ke bayani, yan kwamiti na unguwa ko kuma na gari kenan, aka kwashi su, aka yi su, aka ba su horo, aka haɗa su da sojoji, aka ba su horo, aka nuna musu ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. To ina wayannan? Kamar yadda na gaya maka a baya, duk wani abin da za ka yi wa matashi yanzu fa, matashi yanzu idon shi a rufe yake, yana neman aiki ne a wannan halin da kasan mu take ciki. To in dai har zaka ba mutum, zaka mishi, ka bashi salary ko kuma ka bashi, me ake kiran shi?
Albashi.
Albashi, ka tura shi wani wuri, wallahi zai je. Amma yau ka kwashe, ka ɗauki makami ne, makami ma da bai kai wani abin da zai kare kanshi ba, ka tura shi wani wuri, ya za a iya tafi? To amma gaba ɗaya dai abin da zan ce shine ya kamata a haɗa kai ne gaba ɗaya, a gane da su al'umman garin da su da yadda za a yi a haɗa kai a sai an wayannan ma a kore su, su bar ƙasar ma gaba ɗaya, ko kuma ce su ma bar jihar.
Ba haɗin kai ne jama'a ba su son bayarwa ba, wato ana samun matsaloli ne tsakaninsu da kuma waɗannan jami'an tsaro ta ɓangaren wato kare su waɗanda suke ba da bayanan sirri, domin mutane suke sadaukar da rayuwarsu wurin bayyana bayanan sirri na waɗanda mutanen da suke da hatsari. To wani lokaci ana samun matsalan kai da ka ba da bayanan sirrin kai ake komawa kuma a damƙe a ce ina ka samu irin waɗannan. Baka ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa jama'a suke razana, ko kana ganin duk da haka jama'a su fito ko su jajirce duk abin da ya kamata su yi, ko ma me zai biyo baya biyo baya?
To gaskiya idan hakan zai kasance yau na fito na ba da sirri, ko in ce na fito na ba da, me ake cewa, na ɓoye akan
bayanan
sirri.
bayanan sirri Akan wayannan 'yan ta'adda, sai aka fito ni ma aka riƙe ni aka ce ai ina da masaniya akan su ko kuma ina da hannu da su, kaga gobe ni ma zan yi shiru. Idan ma yau ni an kama ni, to na kusa da ni shi ma ba zai yi ba, ba zai, in ma ya sani zai yi shiru, ka gane? To amma duk da haka su mutanen da ake kai musu harin ko kuma ake shigowa ƙauyen su, ake shigowa garin su, a yi musu ta'adi, a yi musu ta'addanci, a kashe su, a yi wannan, ya kamata duk yadda za a yi su isu su haɗa kansu, Su kare kansu duk yadda za a yi, saboda idan zai je dawo fa kansu zai dawo.
su kare kansu.
Su manyan suna nan a gida, su kuma jami'an tsaron suna nan. An kamar da shi Abdullahi magana ne, za ka ga mutum ɗaya ko kuma ko ɗan sarauta ko basarake ne ko mai Yana da jami'an tsaro suke bin shi, sai ga ƙauyen su ma shi inda kai ɗan majalisa ma za ka ga a ƙauyen su yake, sai ga ba station, ba police station, amma ya ga suna bin shi sun kai biyar.
Yana da jami'an tsaro.
To ina ya za a yi ba za a shiga garin shi a yi musu ta'addanci, a kashe mutane ba, a yi wani abun nan ba.
To Malam Abdullahi, daga ƙarshe wani kira za ka yi ga wato gwamnatoci da kuma al'umma kan lamura da suka shafi sha'anin tsaro?
Eh, to kira dai da zan yi shine gwamnati ta dawo cikin hayyacinta gaskiya, ta kare al'umma. Ai alƙawari suka ɗauka, sun yi alƙawari da Kur'ani za su kare dukiyoyi da rayukan al'umma. To su kare dukiyoyi da rayukan al'umma, su tsaya tsakaninsu da Allah su kare. Kawai shine wanda zan iya cewa, su kare rayukan al'umma.
To masu kallon mu, shirin matasa da siyasa kenan kuka wato ya zo muku daga tashan talabijin na Afmas TV Africa, wanda muka tattauna, inda muka tattauna akan maudu'ai da dama, musamman kan abubuwan da ya shafi tsaro a arewacin Najeriya. Kamar yadda shirin ya zo muku, mun tattauna ne akan wato hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a jihar Kaduna da kuma kan jirgin ƙasa da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna. Haka zalika mun taɓo kan wasu batutuwa da shafi 'yan majalisa waɗanda suke barazanar tafiya yajin aiki kan wato a gazawar gwamnati ko kuma ɗaukar matakan da ya dace daga ɓangaren gwamnati kan shawo kan irin waɗannan matsaloli. Haka zalika mun kuma sake dubo a ɓangaren wato tsinkaye ko kuma wato tunani na wato su masana harkar tsaro da suka wato ayyana hare-haren da yake daɗin ƙamari a Najeriya, ya bayyana asali ko kuma in ce irin muni da lamarin tsaro ya yi a Najeriya. Waɗannan su ne a wato maudu'i da muka kawo muku, ko kuma in ce maudu'an da ya zo muku kai tsaye daga wannan tasha na Afmas TV. Kuma mun tattauna ne tare da wato a 'yan jaridu kuma matasa masu jini a jika waɗanda suke wato ainihin ba da gudummawa wurin ci gaban al'umma, musamman kan abubuwan da suka shafi fashin baki kan al'amuran yau da kullum da kuma taimakawa al'umma a mataki na unguwanni har zuwa mataki na ƙasa gabaki ɗaya, kuma musamman a wannan tasha na Afmas TV Africa da ke zuwa kai tsaye a manhajar YouTube. Malam Ibrahim, daga ƙarshe sai kai wa wani kira za ka yi wa wato al'umma kan lamarin tsaro
Eh, to kiran Eh, to kiran da zai yi wa al'umma akan tsaro yanzu, duk yadda za a yi ka kare kanka.
don wurin samun haɗin kai.
Kar ka zauna ka ce wai yau sai gwamnati ta ba da wanda za su kare ka. Kai kanka ma kana da damar da za ka kare kanka, domin duk abin da baka gani wanda baka yarda da shi ba, to ka san da za ka yi da shi, ko ka kai ƙara wa su jami'an tsaron, ko kuma kai ka san da za ka yi da shi. To gaba ɗaya dai abin da zan faɗa nan shine gaba ɗaya al'umma dai, matasanmu da kuma sauran al'ummar Najeriya baki ɗaya, mu kare kanmu.
Duka-duka abin da ya sauwaka kenan cikin wannan shiri na matasa da siyasa, sai kuma wani jikon idan mai duka ya kai mu za mu sake dawo muku da wani, kuma ce za mu sake kawo muku wani sabon shirin. A madadin
Abdullahi Muhammad
da kuma Ni Ismail Karatu Abdullahi da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba.
Ibrahim Abdu Sulaiman.